Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamuran juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Batu mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da walan keluwa a dandalin siyasar ƙasar nan daidai wannan ƙadami bai wuci ganin yadda masana kimiyyar siyasa suka fara tsokaci ba game da matakin da jam'iyyar APC mai mulki ta ɗauka na sabewar shugabanta na riko Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, akan siddi matsayin shugaba mai cikakken iko. Taron kolin jam'iyyar da aka yi a cikin wannan mako shine ya sanar da matsayar jagororin jam'iyyar game da kujerar shugabancin wadda aka yi hasashen za ta koma wani yanki na daban ba wanda Dr. Abdullahi Umar Gandujan ya fito ba. Shugabannin jam'iyyar ta APC da sauran masu ruwa da tsaki da suka halarci babban taron kolin nata da ya gudana a birnin tarayya Abuja su ne suka kada ƙuri'ar goyon baya. To sai dai tun gabanin a kai ta da nisa, wasu daga cikin jagorori gami da shugabanni, masoya da magoya bayan jam'iyyar ta APC sun fara tutsu dangane da wannan mataki da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta yanke. Suna masu cewa muddin aka ce Gandujan shine zai ci gaba da rikon shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa matsayin mai cikakken iko, to shikenan iyamar jam'iyyar ta tsaya, babu ita babu sake cin zaɓe a ƙasa baki ɗaya. Daga cikin dakkan jigajigan jam'iyyar APC da suka hau teburin naƙi game da amincewa Gandujan ya ci gaba da shugabancin jam'iyyar, akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da Amaechi da kuma wasu da dama. Ko da dai tattare da wannan mataki da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta ɗauka na tabbatar da Gandujan ya ci gaba da riƙe shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, Kwankwasawa a nan jihar Kano irin su Musa Muhammad Dalawa Mai Biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, sun ce su gaba ta kai su domin suna da yaƙinin abin da masu ruwa da tsakin APC suka yi a matakin tarayya. Irin abin nan da Bahaushe ke cewa ne, idan tururuwa ta so lalacewa sai ta yi fuffuke ta tashi. A don haka kowane ɗan Najeriya ya kwantar da hankalinsa, jam'iyyar APC kiyamarta ta tsaya a siyasance.
Mun ji an ce wai yau jam'iyya ta amince cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya huce kurun kus, kaga ta tabbata abin da muke nema ya samu. Yanzu mun tabbatar da cewar jam'iyyar APC yau kwananta ya ƙare a Najeriya. Jam'iyyar APC yau a jihar Kano kwananta ya ƙare. Yanzu mu mun shirya ras, jira muke za mu ɗauko ɗan takara wadda zai zo su goga da wannan Bola Ahmed Tinubu ɗin, ya masa kayan alatsi na uwan mai ƙarya a Najeriya. Me ake da wata jam'iyyar APC? Yanzu jam'iyyar APC ma ya za a ka tsaya ka kalle ta har kai tunanin za ta zo ta wani bamu ruwa? Ina tabbatar maka da cewa yanzu jam'iyyar APC a ƙasar nan babu abin da za ta fito da shi wadda talaka zai ce wai ya manta abin da ta yi masa a baya. Wadda talaka yanzu a halin da ake ciki yana cikin halin haƙula'i, yana cikin halin kaka na kayi. Har yanzu wani abu da wani jam'iyyar APC za ta zo ta yi wadda talakan Najeriya zai yafe mata? Ina tabbatar maka da cewa yau talakan Najeriya ya kalli APC da hannunsa da hau da idansa na hagu. Ina tabbatar maka sai ranar zaɓe zai zo ya yanke mata hukunci a hannunsa na hagu, zai danka musu takardarsa a hannunsa na hagu. Kuma haka muke so tunda aka dawo da shi yau ya ƙara karya ta. Wannan fa jam'iyyar ce ita ce ta ce wai ta amince da cewar wai shugaban ƙasa ya zo ya huce, wai shi zai musu takara. In saboda Allah da Annabi jam'iyyar APC ta rasa wadda zai zo ya mata takara wai sai Tinubu, bayan shi ya karya jam'iyyar nan, bayan shi ya ɗauko al'ummar Najeriya ya dankara su cikin halin haƙula'i, cikin halin kakanakayi, wai amma jam'iyyar nan ta rasa wadda za ta fito da shi sai Tinubu. Dama mu haka muke so. Yau mai girma sanata injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka wasa wukarka. Yau ina wadda suke takara a Najeriya su fito su wasa wukar su zo su kara da gwanina, domin na tabbatar da cewar gwanina sai ya ɗaga sa ya kulun kulun kubura da su ya naka su da ƙasa.
Musa Muhammad Dalawa Mai Biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, ɗana halaliyar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Kamar kuma yadda aka sani, a tsakar gidan jam'iyyar APC ma dai akwai jiƙaƙƙiya, musamman tsakanin 'yan gandujiya da waɗanda ke biyayya ga tsagin mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau, waɗanda idan ba a manta ba su ne a farkon shigowar kakar zaɓen da ta gabata suka ce a sha'anin yi wa APC takarar kujerar gwamna a yi Barau ɗin ko kuma a yi baran-baran, bayan da suka fuskanci cewa Ganduje a lokacin na'ibinsa yake buƙata ya yi wa APC takara, duk kuwa da cewa ya sani akwai waɗanda suka fi shi ƙarfin hadda da bai kamata a ce shi ne ya shige gaba ba. Ko da yake a wannan mako ma dai an ji yadda wasu ƙusoshin APC kanan suka ɗaura jakumin ja da juna a tsakar gidan jam'iyyar, wato ƙaramin ministan gidaje Honorable Yusuf Abdullahi Ata da shugaban APC na Kano Honorable Abdullahi Abbas, wanda Atan ya ce barin zancensa ne ya sanya koda a zaɓen 2023 jam'iyyar APC ta sha kaye a hannun jam'iyyar NNPP. A saboda haka muddin shi ma aka ce an sahale masa ya ci gaba da shugabancin jam'iyyar a wannan karo, babu makawa za su dangwarar da shahadar ta alabashi su kama gabansu. To amma duk da wannan rikita-rikita da ke faruwa a tsakar gidan jam'iyyar APC, a irin abin nan da Bahaushe ke cewa gwano baya jin warin jikinsa, abokan birnin siyasar su Kwankwasawa ke cewa sun sa wa gwamnatin su ƙahon zuƙa a jihar Kano. Har ma a wannan gaba muka karɓi bakuncin Hajiya Zainab 'yar Fulani Samaigu, mai lakabin komai da ruwanki, shugabar matan ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida reshen karamar hukumar Kumbotso, da ta shigo tana yi wa 'yan APC kanan wani kashedi.
Ku bar mu mu huta, 'yan APC, ku bar mu mu huta. Kar ku manta fa, Rabiu Musa Kwankwaso bai muku komai ba sai alheri. Duk wanda yake jihar Kano ina ganin shi wani ne, to da jan wulla ya taso. Idan yau aka ce ku fito da local government ɗaya, ba za ku iya ba. Shi ko gori kuka mishi, kuka ce in ya isa ya fito da jam'i, a wata 6 ya fito kuma ya kawo gwamna bayan gwamna. Ina da 'yan majalisu a Jigawa, Nasarawa, duk ina da shi. Kuka ko aka ce muku yau a ce Ganduje ya kawo Dawakin Tofa, ba zai iya kawowa ba, tun daga ɗansa ma ya dasa bai kawo ba.
Me ya zafi haka? Baki ganin sabga ce ta siyasa? Watakila ana yin haka ne domin a nusar da gwamnatin irin ayyukan da wa al'umma?
To, ayyukan al'umma ai gadon gado ne. Duk wanda ina ƙarƙashin Rabiu Musa Kwankwaso ya gada aikin al'umma. Gashi na mai girma Abba, Excellency Abba Kabir, yanzu ka dubi abin da yake ma jama'ar Kano. Ko wallahi ko makawo ne in ya zo Kano ya shafa, ya san akwai gwamna a Kano. Ya san garakan Rabiu Musa Kwankwaso ba a sake yin wani gwamna irin Abba Kabir Yusuf ba. Su ƙyale mu mu huta. Wannan ko akwatin sa ma bai taɓa kawowa wanda har ya fito ina cewa wai shi takarar gwamna ma zai zo ya yi. To ɗan APC man da ba su ƙaunan ka, ba su san ka, saboda baka iya shugabanci ba, saboda kai duk inda ka tashi butulci kake, tsiya tsiya tsiya, kama kanka faɗa mana.
Hajiya Zainab 'yar Fulani Samaigu, shugabar matan ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta jihar Kano reshen karamar hukumar Kumbotso. Da tatance kuma za mu sauka daga layin 'yan martanin nan gaba idan hali ya yi ma yi masa kome. Alabashi mu dangana da na 'yan yabo da alasan barka, ususan dangane da yadda gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke jan zaren gwamnatinsa. Da Yusuf ya Alhaji, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya jini da hanta, ke cewa ba dan ba dan ba da sun ce da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tsahirta da ruwan aikace-aikacen alkhairin da yake yi wa Kanawa, domin dai komai ake buƙata ya riga da yayi. To amma da ke an ce kogi bai ki daɗi ba, Yusuf ya Alhaji ya ce da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci gaba da gashi har sai ya ƙarasa gajiyar da masu yi masa hamayya.
Ayyukan nan jama'ar jihar Kano ba dan kansu ce ya yi yawa ba, sai mu ce mai girma gwamnan jihar Kano ya isa ka, Allah ya saka da alkai. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, musamman sababbin naɗe-naɗe da iya kwanakin baya, wanda idan muka ɗauki shugaban hukumar da ke kula da manyan makarantu ta jihar Kano, wato KSSSMB, Honorable Rabi'u Sale Gwarzo, a irin aikace-aikace da ibujura da shi a wannan ma'aikata, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Daga zuwansa an ƙara yawan abincin da ake dafa wa ɗalibai 'yan bodin da ke makarantar na sakandare da ke faɗin jihar Kano, sannan kuma an ƙara inganta shi. Wannan ba abin da zamu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, an ɗora ƙarya akan gurbinta. Sannan akwai wani abu da ya fito da shi wanda in Allah ya da ba ma jihar Kano ba, arewacin Najeriya sai an yi la'akari da wannan abin, wanda ake kowane Malami za a saka shi a inda ya dace. Wannan me malaman da suke cikin gari wanda suka cinkushe makarantun cikin gari, wanda kuma a ƙauyuka babu irin wannan malamai din, saboda haka za a tura su wannan waje, a ba su kyakkyawan yanayi, a ba su gidajen da za su kwana. Saboda haka wannan babban abin alkhairi ya zo da shi a jihar Kano.
Kada fa a ce ya Allah saboda kuna daɗi da shi wannan shugaba ne shi yasa ka zo kana faɗar waɗannan kalamai.
In ka kula, ko shugaban hukumar ilimin bai ɗaya na jihar Kano, Malam Kabir Yusuf, shi ma yana aiwatar da makamancin haka, musamman da ake ƙara zaburas da malamai wanda ake kira samina, wanda tun daga mai ɓangaren jiha aka tafi ɓangaren zone aka tafi ƙananan hukumomi, wannan malamai wanda suka jima suna koyarwa aka ƙara kawo musu sababbin hanyoyi na koyo da koyarwa. A madadin ƙungiyar Kwankwasiya Jini da Hanta ta jihar Kano, muna nuna goyon bayanmu ga Abdullahi Abbas da yake takarar gwamna a jam'iyyar APC. Wannan abin ya yi daidai domin shi kansa Abdullahi Abbas ya san bai sai ya haɗa ƙwaurinsa da mai girma gwamnan jihar Kano ba. Ko ni shugaban Kwankwasiya Jini da Hanta na jihar Kano aka tsaye da ni takara, to na tabbata ga Allah ƙarfe 9:30 na kada Abdullahi Abbas. Bare ya ce wai zai takara ya haɗa ƙwaurinsa da mai girma gwamnan jihar Kano. Wannan abin sama ta yi wa yaro nisa.
Yusuf Ya Alhaji, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Jini da Hanta ta jihar Kano. Hatta shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano 44, aikace-aikacen raya ƙasa da ci gaban al'umma da suke gudanarwa tun bayan shigar su ofis. Balaraba Zaura ya ce ba kowa suke kwaikwayo ba face gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, tunda ai dama da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Muna yi wa mai girma gwamna godiya akan ayyukan alkhairi da yake ɗaukowa lungu da saƙo, birni da ƙauye. Muna ƙara jinjina mai da ya zaƙulo wayannan haziƙan ciyamomi akan kula da suke da al'amuran jama'a, musamman ciyaman ɗina na Ungwaggo shine Tijjani Amuru. Muna godiya da yadda yake shiga lungu da saƙo akan kula da mutanensa na ƙaramar hukumar Ungwaggo. Sannan zan ƙara magana akan Abdullahi Abbas. Wani bige ne ka ce kana neman takarar gwamna, ka san dole sai ka ajiye shugabancin jam'iyya, shine zaka face da wannan ka laɓe a jikin wai takarar gwamna. A ina zaka samu takarar gwamna? Wannan shugabancin jam'iyyar kana so baka so sai ka bashi, saboda muna da ciyamomi haziƙai irin su Tijjani Amuru, suna nan suna haska mana abubuwan da ba mu sani ba, irin su sanata na Kano Santaral Alayar Isa na Hanga.
Balarabe, ko dan dai ya ayyana cewa zai yi wannan takara duk kun tsorata.
Su duba su bashi takarar gwamnan, su ɗauko a ruwa su yi mai bayis don su zo mu ga mu buga da su mu gani.
Bakon kwashe Balaraba Zaura, ɗana halaliyar jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano. Kanan da Nafi Ibrahim Sharaɗa ke cewa dole ne al'ummar cikinta su gode wa Allah bisa rabauta su da ya yi da jajirtaccen gwamna mai tausayi da jin ƙan na ƙasa da kuma sauran makarraban gwamnatin tasa da suke jibantar al'amuran al'umma.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah da ya bamu gwamna tsayayye jajirtacce da kuma abokan aikinsa su ma jajirtattu masu ƙaunar al'umma, masu son ci gaban jihar Kano, musamman kwamishinan ƙananan hukumomi, kwamishinan matasa da wasanni, kwamishinan yaɗa labarai, kwamishinan ilimi, kwamishinan ruwa, kwamishinan lafiya, gabaki ɗaya kwamishinonin da suke tattare a cikin wannan gwamnati da kuma kotun koli Musu Siraja Kwankwaso, wanda shine dukkanin wani al'amuran tafiyan nan yake daidai bakin gwargwado ya ga ya saita sun tafi yadda ya kamata, domin shine political advisor. Kujerarsa tana da matuƙar tasiri da muhimmanci a tsarin nan. Mai girma gwamna, ka samu abokan aiki waɗanda suke taya ka aiki ba dare ba rana, ba ka gari amma ayyukan da ake yi kamar kana gari. Ga Aƙibu Sani Murtala yana yin aikin da ya dace, yana yin abin da ya kamata. Mai girma gwamna, muna gode maka bisa cancanta da ka duba ka zaɓo waɗannan mutane daga cikin al'ummomi domin su taimake ka, su dafa maka a gwamnati lafiya, gwamnati mai kyau, mai tsafta, mai inganci.
Daidai gabar da yake yabo akan waɗannan kwamishinoni, wasu kuma suna can suna kokawa cewar tamkar ba sa jibantar lamuran 'yan jam'iyyar ku ta NNPP, musamman ma ku masu magana a kafafen yaɗa labarai.
To ai Aminu Hotoro, iyawa mutum sai Allah, daidai gwargwado ɗan adam abin da zai iya yi zai yi, amma wannan bayan Allah kamar yadda na lissafa cewar suna yin ayyuka daidai gwargwado daidai iyawarsu, sai dai mu gode musu, domin Allah ta'ala ma cewa yi la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Muna roƙon al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ba wa gwamnatin mu haɗin kai da goyon baya, domin mai girma gwamna masoyinsu ne, mai ƙaunar su ne. Duk inda yake ba shi da inda ya fi jihar Kano, yana musu aiki.
Nafiu Ibrahim, coordinator jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na mazaɓar Sharaɗa. Kamar yadda 'yan Kwankwasiyar koyaushe ke faɗa, kafcika da batsewar gwamnonin Najeriya babu tamkar gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, musamman ta fuskar inganta harkokin kiwon lafiya da kuma ilimi, domin shi ne gwamna ɗaya tilo da aka gwangwaje da lambobin yabo kala-kala saboda tagomashin da yake yi wa harkokin ilimi tun daga tushe. Hajiya Lami Usman ta Icen Kabari ta ce ita ma shaida ce, domin wani zagayen kuturinka na wanda ta yi ta gane wa idanunta komai a makarantun firamare da sakandare da ke jihar Kano.
Jiya na je na hange, na gano Abba ya bai yara yunifom, suna ta godiya, suna ta godiya, suna Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Mai girma gwamna, Dawakin Tofa suna ta godiya, fitilun da aka sa, suna ta gwamna kai ta yi.
Banda fitilu, baki ga wani aiki da shi gwamnan ya ba a cikin birni da ma yankunan karkara?
Ai ba abin da za a ce da gwamna, komai ya ce sai ta a garin nan, duk komai mai girma gwamna yana yi. Kuma su Alhajiji ba abin da za mu ce da su sai godiya, Allah ya raba su da kujerar nan lafiya.
Godiya da madalla da Hajiya Lami Usman ta Icen Kabarin ke yi ga jagororinsu na 'yan midiya. A iya cewa sun zama tagwayen juna ta wannan fuska ita da Junaidu Ibrahim Kabo, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano reshen karamar hukumar Kabo, wanda shi ma cikin kalaman nasa yake cewa:
Al'ummar jihar Kano ne suka turo mu domin mu jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ƙoƙarin da yake yi wajen share hawayen da al'ummar jihar Kano suka daɗe suna kuka a kai. Bangaren ilimi, alhamdulillahi, mai girma gwamna sai dai a ce ma san barka, saboda a duk gwamnonin Najeriya da Afirka babu wanda aka ɗauka aka karrama shi a ɓangaren ilimi aka ba shi award in ba Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf ba. Alhamdulillahi, wannan aiki da kake yi ba wani abu ba ne ya jawo maka illa darajar da take bebe da kai da kuma girmama al'ummar jihar Kano da kake yi. Ka nuna cewar damuwar al'ummar jihar Kano ita ce damuwarka. Kai duk wani abu da zai zo ya same ka, in dai ba ci gaban al'ummar jihar Kano ba ne, mai girma gwamna baya yarda da wannan al'amari. Ya yarda da cewar buƙatuwar al'ummar jihar Kano ita ce buƙatarsa, jin daɗin al'ummar jihar Kano shine jin daɗinsa, kwanciyar hankalin al'ummar jihar Kano shine kwanciyar hankalin mai girma gwamna.
Duk wannan yabo da kuke yi wa mai girma gwamnan Junaidu, akwai wasu suna can a yankunan karkara suna ganin tamkar ayyukan gwamnatin ta kuma bata kai ga taɓa su ba.
Ai alhamdulillah, ɗan jarida, na ji daɗi da kai min wannan tambaya. Al'ummar karkara sai dai mu musu godiya, mu musu san barka, domin kullum ta Allah fatan alkhairi suke wa wannan gwamnati. Domin me? Wannan 5 km da aka ce a je a riƙa yi a 44 local government, babu wata local government a jihar Kano da ba za a je a yi mata 5 km ba. Wata ma an gama. A nan nake daɗa jaddada godiya ta ga mai girma gwamna saboda ɗauko kwamishinan ayyuka da yayi da mai bibiyar ayyuka. Wallahi mai girma gwamna suna aikin su mutuƙa gaya, kuma local government da duk ka ga ba a yi mata wannan aiki ba, to su yi haƙuri, tana nan tafe. Ba zan gushe ba, zan yaba wa shugaban ƙasar gobe da ƙarfin ikon Allah. In Allah ya yarda, maƙiyanka su ne fadawanka, dama mun sani. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka cika namiji, ka cika uba, ka cika dattijo, kuma duk Najeriya wanda baya son ka, wallahi tallahi ba wai son ka ne baya yi ba, hassada yake yi. Ba zan yaba wa gwamnan Gandu mai al'umma, gwamnan Gandu mai ɗan dangwale, gwamnan Gandu wakilin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ɗan gidan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Junaidu Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano reshen karamar hukumar Kabo. Shi kuwa ɗan Liti Yakubu Madobi shigowa yana godiya ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa ga zaɓin da ya yi wa Kanawa na gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ganin yadda ya zama tamkar wani girgije da ke yayyafin alkhairin jika kowa.
Ana yi mana wani aiki na alkhairi wanda idoso wajejenmu bai dai ƙaraso ba. A kamar daga Kwankwaso ana wata katafariyar hanya zuwa Dunku, wato akwai gurare da dama har bakin kogi hanyar nan ta je. To mu kuma muna tsakani, muke roƙon a maimakon jama'a Kundirin gaba ɗaya, muke roƙon mai girma gwamna da hanyar nan ta ɗan gegaro ta zo ta wuce mu ma ta tsakaninmu. Wannan unguwoyi ne da dama daga inda ta tsaya zuwa katafariyar gadar da yake a Madobi Kubaraci. Saboda haka ne muke roƙon mai girma gwamna, mu ma mu ɗanɗani roman demokuraɗiyya, hanyar nan garuruwan da za ta zarce daga wato daga Dunku zuwa Kubaraci ba kaɗan ba.
Wanda in ba yanzu ba baka isa ka bi su ba. In dai aka ce damuna ta zo, to kuma shikenan sai dai kallo. To shine nake roƙon gwamna, ƙoƙon baran mu mun tura gaba ɗaya daga wannan guri ya ƙarasar da ita wannan katafariyar gada da yake can yamma da mu.
Ɗan Liti Yakubu Madobin na ɗauke sawayensa ne sai ga Yahaya Alabaka Duniya daga ƙaramar hukumar Sumaila ya zo yana yi wa gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf wani tasani tare da an karar da shi cewa abokan hamayyarsu da ke shiyar kudancin Kanan na ci gaba da yi wa al'umma shigo-shigo ba zurfi, a don haka ya kamata ya kawo musu ɗauki.
Wannan rafin kullum shi suke yaudarar mu da shi, shi suke yaudarar iyayenmu da shi, da shi suke damfarar mu duk lokacin zaɓe. A koda yaushe aka ce ga zaɓe ya zo, wannan rafin suke zuwa su yaudare mu da shi, su yaudari iyayenmu da shi, dan anan matan mu suke mutuwa da kakanninmu in za a kai su asibiti, da yaran mu ƙanana in za mu kawo su asibiti, ba mu da hanya, ba mu da gada. Idan ruwa ya zo za mu yi kaman awa 5 a bakin rafi ba mu samu dama mun haura da mota ba, ko keke ko mashin. Ka tuna wancan babba da jaka ɗin da ake cewa wai zai iya. Me zai iya? Yanzu Kawu Sumaila, Kawu me zai iya? Kawu me cewa wai su za su zo su yara ne suna da jini a jika. To ga irin ƙuruciyar nan an zo sai taɓe taɓe, he ɗauke ɗauke, he yaudara, he cin mutuncin mutane. Daga an yi magana he ce a kama yaro. To mu kuma mun wuce ai mana barazana da kamu ko ai mana barazana da ɗauri. Kullum abin da muke gaya wa Kawu, idiga daga idansa ina kallon Allah. Mu mun san daga Allah ba kowa, ko bai sai ya iya abin da Allah zai ba, ko bai sai ya hana Allah abin da zai ba. Fi sabilillahi yanzu kai Kawu a ce duk sanda zaka samu kujeran ka hau kai, sai dai kai yaudara bayan Allah. To shikenan mu yanzu mun raba kanmu da kai. Allah ya taimake mu mun dakatar da kai kuma korar ka maza.
Bakwankwashe Yahaya Alabaka Duniya, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Sumaila da ke shiyar kudancin Kano. Daga shiyar kudancin Kanan yanzu kuma bari miyo mi'ara koma baya zuwa Santoriya ta tsakiya domin ɗaukar kalaman Salisu SP Sani Mai Nage da ya zo yana cewa a madadin shugabannin jam'iyya na mazaɓu yana godiya ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa sabon tsari na ciyarwar azumi da ya fito da shi.
Mai miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna bisa wannan tsari da ya canja na ciyarwa. Mai girma gwamna, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan tsari da kai tsari ne mai kyau domin an taimaki mutane, kuma su kansu wa'anda za a ciyar din an taimake su. Dalili mai da wannan abu ɓangaren masu restoran an ba su dama su yi, gwamnati ta biya su a kwangilance, kaga za a sami ingantaccen abinci mai kyau irin wanda kowa yake so. Sannan wajen rabon su kansu mutane za su ci shi cikin kwanciyar hankali tare da jin daɗi da kuma yi wa gwamnati cikakkiyar addu'ar Allah ya taimake ta ya mata jagora. Ai wannan tsarin da mai girma gwamna yi, dole ma ka kira shi a matsayin malami a wannan abin da yi, domin kyakkyawan niyyar da hangen abin da za a samu na ladan a wurin Allah da kuma san a taimaki mutanen shi yasa ya yi wannan tsarin. To wannan muna yaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya ɗora masa bisa mizani. Kuma ina kira ga jagororinmu na midiya irin su Alajiji na Goda da su Nura Bakon Kwashe da sauran manya a cikin wannan tafiya, ina kira gare ku dan Allah dan Annabi, kada wanda isa ke mai da martani akan abin da sanatan Kano ta Kudu yake magana akai Kawu Sumaila. Abin da nake so da ku, wannan faɗan tun da Sani mai munjagara ya ɗauka, to ku bar shi da shi. Ni abin da nake so da kai Sani, ɗauko munjagaran nan karto masa daga tafin kafarsa, kar ka tsaya ko ina sai ka dangana da tsakiyar kansa. Duk inda ka karta, ka karta da kyau yayi jini. Ina da yaji barkono tsiduhu, ni kuma zan ɗauko in zuba masa.
Batutuwan na Salisu SP Sani Mai Nage sun sha bamban da waɗanda ke bulla ta bakin Lawan Umar Sudawa, wanda ya zo yana cewa:
Gwamna domin tallafawa ma'aikata ya kafa kwamiti domin ya ake yankewa ma'aikata albashinsu. Sannan na ga an kafa kwamiti na yanda za a ci gaba da biyan scholarship na 'yan makaranta. Sannan na ga an ƙara ba 'yan fansho kuɗaɗe a hannu da kuma na waje. To alhamdulillah, mai girma gwamna kana ƙoƙari. To ita turka-turkar siyasa ai yanzu aka fara. Ko dan babu a ɗaura ba. Kai yanzu nake ganin wayan mai haɗa Alasan Ado Doguwa da Algon Ciyama. Ina ruwanka da ita? 'Yan Kwankwasiya ce, kai kuma ɗan Gandujiya ne. To mu ba ma san laɓe-laɓe, ba ma san biye-biye. Wallahi tallahi ita za ta fato ka, ita ce za ta kada kai zaɓe. Albarkan manzon Allah. Kuma insha Allah wannan matar ita ce ajalinka a siyasa. Kuma sai ta kada kai, babu wani abu da za ka yi.
Anya kuwa ka haɗa ƙarfin mace da namiji?
Akwai macen da take tafi wani namijin ma. Ko baka ji ana cewa mace kamar maza kwari ne babu? To duk irin wayannan muna da su sun fi kata. Kaga ga Sadiya, ko Sadiya ka da shi zati. Mutum nawa ake kashewa?
Shekararsa wajen 8 yana wannan mukami, amma a ce za a iya kada shi a yankin.
Cimar ake yi, ba shi yake ci ba. Cimar ake yi.
Lawan Umar Sudawa kenan, ɗa na halaliyar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mai mulkin jihar Kano.
A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashin al'amuran yau da kullum Lirwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola da Aminu Umar Hotoro, Ahmad Habibu Gwangwazo ya ɗauki sautin shirin a na'ura. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa wassalamu alaikum.